الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a wannan daren na Lahadi, ci gaba da darasi a cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'uha, littafi da Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, littafi da yake bayani game da hukunce-hukunce na harkar gawa a tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da abubuwa sababbi da aka zo da su a cikin wannan matsalar waɗanda ba su da inganci, ba su da madogara, ba su da dalili a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A satin da ya gabata mun tsaya ne a shafi na 9, har wa yau muna cikin muƙaddima ta wannan littafin, inda malam yake muna bayani asalin dalilin da yasa ya rubuta wannan littafin, cewa wani ne daga cikin 'yan uwa ya zo mishi da buƙatar cewa saboda an samu rasuwar ɗaya daga cikin 'yan uwansa, sai ya nema daga wurin Albani da cewa ina ma da a ce ya rubuta littafi da ya shafi harkar hukunce-hukuncen gawa a tsarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya raba shi zuwa ga waɗanda suka zo ta'aziyya. Ba mamaki Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da su game da wannan matsalar, ya kasance suna da ilimi a kanta. Ƙarshe Albani ya karɓa mashi game da wannan buƙatar tashi. Malam yana muna bayanin game da gaggawar da shi bawan Allah ya so a yi wurin rubutun wannan littafin cikin lokaci. Shi kuma malam sai yake gaya mana cewa babu ko shakka matsala ta harkar jana'iza matsala ce mai faɗi a cikin ilimi na addinin Musulunci. Tana buƙatar bincike, tana buƙatar karatu, tana buƙatar ba da hujjoji, tana buƙatar malami marubuci ya yi nota sosai a cikin ilimuka na addinin Musulunci, ya yi nota sosai a cikin ilimi na sunnar Manzon Allah, ya samu ilimi mai faɗi a cikin ilimi na usulul fiqh, ya samu ilimi mai faɗi game da abin da ya shafi wannan matsalar. Bisa ga wannan, wannan rubutun baya buƙatar kwana ɗaya ko kwana biyu, yana buƙatar watanni gabanin a ce an kammala shi. Malam sai yake cewa wa aurattu fi awwalihi, kuma na sanya a cikin farkonsa, farkon wannan littafin, ba'd al-fusul wal masail allati la tudhkaru 'adatan fi babil janaza. Babil janaza. Yace na sanya a cikin farkon wannan littafin a sashen wasu fasalulluka da yi da wasu mas'aloli waɗanda ba a cika ambatonsu ba mafi yawa a cikin littafai da kuma babubbuka da aka rubuta kan harka ta aljinaza, harkar gawa. Min ammati kutubul fiqhi, daga cikin mafi yawa Daga cikin littattafan fiqihu, abubuwan da ba a cika sanyawa ba. Idan ya faɗi littattafan fiqihu waɗannan fa wa'inda ke bayani game da hukunce-hukuncen harkar addinin musulunci. Ya ce mithlul wasiyya, kamar misalin wasiyya, ba kasafai za ka samu littafi na fiqihu inda ake ambaton wasiyya ba a farko game da abin da ya shafi harkar gawa ko harkar mamaci wannan fa. Wa alamati husnul khatima, haka ma da alamomin kyakkyawan ƙarshe, alamomin da ke nuni akan cewa idan bawa ya cika akan su, su babu ko shakka ya samu kyakkyawan ƙarshe a cikin duniya. Ya Allah ka samu kyakkyawan ƙarshe. Wa nahwu dhalika, da makamancin wannan. Wa ba'dahu, da sashin sa kuma, qad la yuzkaru fiha aslan, ya ce akwai ma abunda ba a ma ambaton shi ga asali a cikin littattafai na fiqihu da suka shafi harka ta mamaci wannan, daga lokacin rashin lafiyarsa ta ajali har zuwa lokacin da ya bar duniya. Yace mithlul fasl, misalin fasali na biyar, wa fasl sabi thamin, da fasali na takwas, wa tasi', da kuma na tara, wal mas'ala, da kuma mas'ala ta 30, wal faqra, da kuma gaba ta jim da kuma waw da kuma dal, min al mas'alati, na mas'ala ta 74, wal mas'ala, da mas'ala ta 98 da 99 da 105 da 107 da 113 da 125, wal faqra as-sabi'a, da kuma gaba ta bakwai, min al mas'ala, na mas'ala ta 128, ma'a ahammiyatiha, tare da muhimmancinta, wa kathrati ibtila'in nas biha, da yawan bala'antar da mutane suka yi da shi, wa tawatur al-ahadith fiha, da zuwan da hadisai suka yi masu yawa sosai akan wannan, wal faqra al'ashira, da kuma gaba ta 10, min ha, daga cikinsu. Malam yake cewa wastahwaitu tartibahu min alwaqi faftatahtuhu bi fasl, sai ya kasance na ƙoƙarin diba shi kan tsari game da abin da yake faruwa, sai na buɗe littafin nawa da fasalin da yake ma yajibu alal marid, fasalin farko, me abin da yake wajaba akan maras lafiya, me abin da ya zama wajibi akan wanda ke cikin halin rashin lafiya, minar rida, kamar irin yadda da bil qada'i, da hukuncin Allah, was-sabri al qadri, haka ma da haƙuri akan kaddara Allah madaukakin sarki. Shine abin da malam ya fara da shi a cikin wannan littafin, fasalin farko kenan. Abin da ya zama wajibi akan maras lafiya, ya yadda da cewa wannan rashin lafiyar, wannan jinyar, wannan ciwon, wannan musibar da ta same shi hukunci ne na Allah maɗaukakin sarki. Shi ko hukuncin Allah maɗaukakin sarki idan ya hukunta shi babu makawa sai ya faru. Duk yadda mutum ya so ya guje ma ƙaddara ce ba zai iya ba. Ƙaddararka tana bibiyar ka a ko ina kake a cikin duniya. Kana da lafiya ne ko baka da lafiya ne, kana da hali ne ko baka da hali ne, kai ƙarami ne ko babba ne, idan Allah ya hukunta abu gare ka wallahi sai ya faru gare ka. Wasabari alal qadar, haka ma da haƙuri akan ƙaddara Allah maɗaukakin sarki. Ita ƙaddara wannan fa musamman wanda ya kasance maras kyau ce, tana da ƙunci sosai a cikin zuciyar bawa, amma babu yadda za ka yi, tsarin Allah ne ya ƙaddarta gare ka. Sannan komai a wurin Allah daman ƙaddartacce ne, rubutacce ne. Idan Allah ya ƙaddarta abu gare ka zai faru, su ba makawa dole sai wannan abun ya faru gare ka, mai kyau ne ko maras kyau. Sa'annan idan Allah maɗaukakin sarki ya buɗe maka wata ƙofa ce ta alkhairi, su babu ko shakka shi ma wannan ƙaddara Allah ce. Idan arziki ne ka samu, wannan shi ma ƙaddara Allah ne gare ka. Idan talauci ne ya same ka, shi ma wannan ƙaddara Allah ne gare ka. Idan wata rashin lafiya ne, wani hatsari ne, wani meye, duk abin da yake faruwa a cikin duniya yana faruwa ne da nufin Allah, yana faruwa ne da ƙaddartawar Allah. Kai duk abin da yake faruwa a cikin duniya idan ka ce Allah shi ya tsara shi, ba kai kuskure ba. Dan daman tun kafin mu zo cikin duniya Allah ya riga da ya tsara rayuwar kowa a cikin duniya. Duk abin da Allah ya rubuta maka za ka yi shi, ko zai faru gare ka, zai kasance gare ka, za ka ƙetare mai, su fa tabbas wannan abin sai ya faru gare ka. Duk yadda ka yi a rayuwa ba za ka iya guje ma ƙaddararka ba.
Tana da kyau ko maras kyau ce. Sannan duk wanda yadda wani ya ƙoƙari ya hana ka cimma wani abu da Allah ya rubuta maka, wallahi ba zai iya ba. Wa tarki tamannil maut, da kuma barin burin mutuwa, fatar mutuwa, saboda wani bala'i ya same ka a cikin rayuwa, saboda rashin lafiya ta same ka, an yi ta magani, an yi ta magani, baka warke ba. Ai maganin ba shi yake warkarsa ba, daman Allah shi yake warkarsuwa. Ba wani magani a cikin duniya da yake warkarsuwa shi karan kanshi. A'a, Allah shine wanda yake warkarwa. Magani kawai sababi ne daga cikin sababban da ke sa a samu waraka, amma ba shi yake warkarsuwa ba. Waye yake warkarsuwa? Shine Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da zaka je ka sha, a ɗauke ka a je da kai ƙasashe da yawa na duniya saboda kana da hali, ƙarshe sai ka ga wani an je an yi wannan kuma ƙarshe ya dawo ba a dai rabu da ciwon ba har yanzu. Kana tamanin ɗaukar shi da aka yi aka kai shi can wurin ƙwararrun likitoci da maganuka ake sai mushi manya-manya sosai masu tsada zai sa ya warke ne? A'a, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi ka warke, sai ka ga da ka sha magani sai ka warke nan take, sai ka yi tamanin kamar maganin ne baka lafiya. La, ba shi ba ne. Allah shi ne wanda ya nufi cewa za ka sha wannan maganin ya kasance shi ne sababin samun sauƙinka a cikin rayuwa. Ko za a ma wata addu'a ne, ko za a ma wata ruƙa ne, ƙarshe ka samu lafiya. Shi wanda ya ruƙa ba shi ne wanda ya baka lafiya ba. Ruƙar da aka yi, ruƙiyyar ba ita ce ta baka lafiya ba ko ta baki lafiya. A'a, Allah shi ne wanda ya baka lafiya, Allah shi ne wanda ya baki lafiya. Ba wanda yake warkarsuwa sai Allah. Ba wanda yake ɗauke cuta sai Allah. Ba wanda yake shafar ka da cuta sai Allah Maɗaukakin Sarki, da ikon shi da kuma adalcin shi. Allah baya zalunta bayin shi gabaki ɗaya. So kada kai fatar mutuwa saboda ka shiga cikin wani bala'i. Wannan rayuwa tsada ke gare ta sosai. Dama ce Allah ya baka, baka bashi ko sisi ba. Dama ce Allah ya baki wannan rayuwar, baki bashi ko sisi ba. Me yasa dan bala'i ya kasance a cikin rayuwarka, dan musiba ta shigo a cikin rayuwarki, sai ki fatar ina ma da a ce kin mutu kin bar duniya? Idan ka je wurin Allah Maɗaukakin Sarki, ka san wani hali za ka tarar ne? Ai gara zamanka a cikin duniya, kana da damar gyara miyagun ayyukanka, kana da damar gyara tsakaninka da kai da Allah, kana da damar gyara tsakaninka da kai da bayin Allah. Wannan dama ce Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Zuwa wurin Allah Maɗaukakin Sarki, babu ko shakka, idan dai har babu ayyukan alkhairi, babu imani da Allah da manzon Allah, da ƙaddara mai kyau da maras kyau, hatsari ne mai girma a rayuwar bawa. Domin ita duniya idan an batta ba a fa dawowa, ba wanda ke barin duniya sannan ya dawo. So bisa ga wannan, shi ma yana daga cikin abin da ke zama akan cikin fasalin da malam ya kawo na farko, da yake abin da ya zama wajibi akan maras lafiya ya bar fatan mutuwa saboda bala'i. Wa ada'il huquq, haka ma da bayar da haƙoƙinsa. Duk haƙoƙin da ya kasance suna akan shi ya bayar da su. Ana bin shi bashi ne nan a biya, ana mishi kaza da kaza ne a biya wannan fa. Wal wasiyya, da kuma wasiyya wadda zai ga 'ya'yan shi wannan fa da sauran mutane. Wal ishhadu alaiha, da kuma kafa shaidu akan wannan wasiyyar da yi. Ya ba wani cikin 'yan uwan shi ko wani can daban wani abu da ya mashi wasiyya da shi, so a samu shaidu a cikin wannan. Thumma albab athani, ini alfasl athani, sa'an nan fasali na biyu yayi bayani kan talqinul muhtadir, naƙalta ma wanda ke a cikin halin gargara, halin ajali na mutuwa, naƙalta mashi kalmatu shahada, kalma ta la ilaha illallah. Wa ma ala man hadarahu min at-talqin wa amrihi bish-shahada, da abin da ke akan ya zama wajibi akan duk wanda ya halarce shi a lokacin da yake cikin magagin mutuwa, a lokacin da yake cikin lokacin mutuwa, na naƙalta mai shahada, na naƙalta mai kalmar da kuma yin mishi umarni da yin kalmar shahada ɗin. Thumma alfasl athalith, sa'an nan fasali na uku, ma ala alhadirina ba'da mautihi, me abin da ya zama wajibi akan waɗanda suka halarce shi bayan mutuwa ta yi, waɗanda ke nan lokacin da ya cika ya bar duniya. Bayan ka mutu, bayan kin mutu, kin rayuwar ta riga ta ƙare a wannan halin, waɗanda ke nan tare da kai ko waɗanda ke nan tare da ke, me abin da ya zama wajibi a kansu? Min ghamdi ainihi, kamar irin runtse mai idanun shi, a kulle mai idanun shi. Mutum na barin duniya kawai sai a shafe mai idanu ne, ya riga da ya yi ban kwana da wannan duniyar. Allah ka sa mu cika da imani.
Wa du'a'i lahu, da kuma yi mai addu'a. Wa taghtiyatihi, da kuma kulle shi, a rufe shi, a rufe mai jikinsa. Wa ta'jil, da kuma yin gaggawa, bi tajhizihi, da shashshirya shi, da kakkamta shi, a yi mai wanka, a yi mai likafani, a sa mashi komai da komai dai, har a je a kai shi zuwa ga abin nan makwancinsa. Wal mubadarati li qada'i dainihi, da yin gaggawa zuwa ga biyan bashinsa. Duk bashin da ake bin shi, a je a yi gaggawa a biya mishi idan da kwai hali. Thumma al-fasl ar-rabi', sa'annan fasali na huɗu, ma yajuzu lil hadirina wa ghairihim, abin da yake ya zama yake halasta ga waɗanda ke a nan a lokacin da ya mutu da wasunsu, min kashfi wajhihi, kamar irin buɗe fuskar shi. Kana nan sai mutum bayan ya mutu, wannan fa ƙarshe an rufe shi, sai ka buɗe fuska ce wannan, wa taqbilihi, da sumbata ta, dan kayi sumbace shi, wannan babu laifi. Wal buka'i alaihi, haka ma da mai kuka, amma kukan da ya kasance ba daga sauti, babu hargowa, babu kira irin na jahiliya, babu dai abin da zai nuni akan cewa ba a yadda da hukuncin Allah ba da kuma ƙaddarar Allah maɗaukakin sarki. Buka'ul khashiya irin da muka yi bayani a can baya. Thumma al-fasl al-khamis, sa'annan fasali na biyar, ma yajibu ala aqaribil mayyit, abin da yake wajaba akan makusantan mamaci wanda ya bar duniya, ku da ke ‘yan uwan shi, me abin da yake wajaba akan ku game da haƙƙinsa? Min as-sabri, kamar irin haƙuri, war rida bil qadari, da kuma yadda da ƙaddarar Allah. Ku yi haƙuri, mutuwa ce tana rubuce akan kowa. Duk wanda ka gan shi bai mutu ba, su babu ko shakka lokacin shi ne abba yi ba. Amma kai ma da zaka mishi kuka wannan fa, ka ji bakin ciki saboda ya mutu, ka ji damuwa saboda ka rabu da shi, ka rabu da ita, kai ma fa tana nan zuwa gare ka wata rana. Kuma ba makawa dole sai ka bar duniya. Illa me ya kamata ka yi haƙuri, sai ka samu lada a dalilin wannan kuncin da kake samu a cikin zuciyarka, da kike samu a cikin zuciyarki saboda kin rasa mijinki, kin rasa mahaifinki, kin rasa yayanki, wannan fa ka rasa matarka, ka rasa yan uwanka, mahaifanninka, ka jure, ka yi haƙuri, ka yadda da ƙaddarar Allah. Kukanka bai sa su dawo cikin duniya, kukanka bai amfana musu komai ga baki ɗaya. Me ya zama tilas a kanka? Ka jure, kai haƙuri da ƙaddarar Allah. Wal istirja'i, haka ma da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'in. Ka koma zuwa ga Allah, ka saba da faɗin ta a cikin bakinka wannan fa a lokacin da wani ɗan uwanka ya bar duniya. Wa ihdadil mar'ati ala zawjiha, haka ma da takaba da mace za ta yi ga mijinta, duk yana cikin abin da zai bayani a fasali na biyar. Thumma al-fasl as-sadis, sa'annan fasali na shida, ma yahrumu alaihim, abin da ya kasance haramun ne akan su, abin da ya zama haramun ne akan su su aikata shi bayan mutuwar mamaci. Minan niyahati, kamar irin kururuwa, hargowa, daga sauti saboda an mutu. Ana mutuwa kawai a faɗi a gida a yi ta kuwace kuwace har sai makwabta sun jiya. Wa darbil khudud, haka ma da dukan kuncuna, kundukuki wannan fa. Wa shaqqil juyub, haka ma da ketar tufafi, wuyar riga a dinga ta ketar tufafi. Wa ghairi dhalika, da wani wannan, kana'ihi alal mana'iri, kamar irin kukan da ake yi kan abubuwan da ke samu mutum kan rayuwar shi wannan fa, na musibbu da sauransu. Duk wannan yana cikin abin da zai bayani a cikin wannan fasali na shidda da ya haramta ga su mutane su aikata, masoyan shi da ƴan uwan shi, shi wanda ya bar duniya. Thumma al-fasl as-sabi', sa'annan fasali na bakwai, an-na'yul ja'iz, kukan da ya halasta, kuka da ya halasta zai bayani kan shi. Na'am. Thumma al-fasl ath-thamin, sa'annan fasali na takwas, alamatu husnul khatima, alamomi na kyakkyawar cikawa. Akwai alamomin da da an gansu ga wanda ya bar duniya, in dai har sun bayyana gare shi, wannan yana nuni akan cewa wannan ya cika kyakkyawar cikawa a cikin duniya. Allah ka azurta mu da su. Thumma al-fasl at-tasi', sa'annan fasali na tara, thana'un nas 'ala al-mayyit, yabon mutane ga mamacin, su dinga yabon shi da alkhairi. Ba a so mutum ya mutu ka fara tono su aibubbukan shi, kana zagin shi, kana faɗin ai amma huta da wani kaza, duk ba a son wannan gabaki ɗaya. Yabon da ya kasance mutane su dinga bawan Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar duniya, saboda ya riga da ya rabu da ku, duk abin da ya aikata yanzu kuma za a je wurin Allah. Thumma al-fasl al-ashir, sa'annan fasali na 10, ghusl mayyit, wanka ga mamaci wannan fa. Wa'annan su ne fasalukan da malam zai bayani bi idnillahi ta'ala a cikin wannan littafin da sauransu.
Malam ya ce wa hakaza ila dafni wa ziyaratul qubur, haka ne za a yi ta bayani zuwa ga turbuɗe shi da kuma ziyarar kaburburra. Wannan fa ya ake turbuɗe mamaci da kuma ziyarar kaburburra da suka inganta a sunnar Manzon Allah. Malam ya ce wa khatamtuhu bi faslin khassin bi bid'il janaiz, kuma na cika wannan littafin da wani fasali keɓantacce akan bidi'o'i da ake yi na mamaci, na harkar gawa da kuma mutuwa. Istawa'abtu fihi jami'a ma waqaftu alaihi min al-bid'i mansusan alaihi fi kitabin min kutubi ahli al-ilm qadiman wa hadithan. Yace na haɗo a cikin wannan fasalin na ƙarshe da na keɓance shi akan bidi'o'i da ake na harkar gawa da kuma jana'iza. Na tattaro su ne wa'innan bidiyoyin, ina mai jingina kan abin da ya zo a cikin littattafai na malaman ilimi tun daga na farko da ma na wannan zamanin, zamanin su Albani kenan rahimahullahu ta'ala. Yace aziyan kulla bid'atin ila mawdi'iha min kutubihin, ina mai maida kowace bid'a daga cikin waɗannan bidiyoyin da ake zuwa ga littafan waɗancan malaman, wa malam yu'iza ilaihim, da ma abun da ya kasance ba a jingina ba zuwa gare su. Fa huwa mimma yahkumu al-manhaj al-ilmi fi usul al-bid'i annahu minha, yana daga cikin abin da manhaji, tsari na harkar ilimin addini yake hukuntawa na cikin asuluka na sha'anin bid'a, cewa yana daga cikin shi. Walakin ni, sai dai ni, lam ara man nassa minhum alaiha, ban ga cikin malamai ba wanda nassanta ya ba da hukunci game da wannan. Wa kathirun minha min bid'i al-asr al-hadir, haka ma da mafi yawan bid'o'in da ake a wannan zamanin da ake yi a lokacin mutuwa wannan fa. Wa inni la as'alu Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ni ina roƙon Allah wanda alheransa suka yawaita, madaukakin sarki, an yanfa'a bi hadha alkitabi kullu man qara'ahu, da ya amfanar da duk wanda ya karanta wannan littafin, wa yaktuba li ajrahu, kuma Allah ya rubuta mini ladarsa, wa mithlahu liman kana sababa ta'alifihi, da kuma misalin shi wanda ya kasance shine dalilin wallafa wannan littafin, waliman qama ala tab'ihi, da ma wanda ya tsayo akan buga wannan littafin. Innahu sami'un mujib, lalle Allah mai tsananin ji ne game da al'amuran bayin shi, mujib, sa'annan Allah mai karɓa bukatocin bayin shi ne. Allah ka karɓa bukatocin mu gabaki ɗaya. Ya ce wannan littafin a ƙasar Dimashqa ya yi shi wannan fa a 24 ga watan Muharram shekara ta 1388 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Sai malam ya fara game da fasali na farko a cikin wannan littafin. Malam ya ce ma yajibu 'alal marid, menene abin da yake wajaba akan maras lafiya? Me abin da ya zama wajibi akan duk wanda ya kasance maras lafiya ne? Wannan rashin lafiyar ta ajali ce ko ba ta ajali ba? Kai da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka, ka rasa wata ni'ima mai girma, wata ni'ima mai daraja da babu wata ni'ima da take misaltuwa da ita a cikin ni'imomin da Allah ya ma a cikin duniya, ita ce ni'ima ta lafiya. Ya kasance ka waye gari daga cikin waɗanda ba su da lafiya, waɗanda ya kasance addinin musulunci a wasu sasanni na addini da ibada an musu rangwame kan shi. Babu ko shakka lafiya ni'ima ce mai girma. Lafiya ita ce uwar jiki. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu an ƙwari da yawan mutane ba su san muhimmancinsu ba, ba su san fa'idar da ke cikinsu ba, ba su san darajar da ke cikinsu ba. Mutane suna wulaƙanta waɗannan ni'imomin sosai sosai wannan a cikin rayuwarsu, ba sa ba su haƙƙinsu. Annabi Muhammad sai ke cewa as-sihhatu wal faragh, lafiya da kuma dama, lafiya da kuma hutu. Lafiya babu ko shakka tana da amfani sosai a cikin rayuwar mutum, ni'ima ce mai girma da babu wata ni'ima da ta kai ta a cikin rayuwa. Domin duk wani abu da ɗan adam yake a cikin duniya na saɓon Allah da aikin alkhairi da abin da ran shi yake buƙata, ko da a ce abin ya saba ma abin da Allah ya umarce shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana aikata wannan ne saboda me? Ya mallaki ni'ima ta lafiya. Domin idan da bai da lafiya ba zai aikata shi ba. Ci da kake yi kana yi ne saboda kana da lafiya, sha da kake yi kana yi ne saboda kana da lafiya.
Tafiya da kake yi kana yi ne saboda kana da lafiya. Abubuwa da yawa na rayuwa dukkaninsu kana yin su ne saboda mai lafiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Daga lokacin da ka rasa wannan ni'imar ta lafiya, kuma ya riga da ya tsaya, babu ibada, ba wani abu ga baki ɗaya. Sabon Allah shi karan kanshi ya riga da ya tsaya, saboda ai ni'imar da Allah ya baka da ya cancanci ka yi ta wurin da'a gare shi baka yi ba, sai kasance wurin sabon Allah kake yi. Yanzu an rasa wannan ni'imar, babu damar da za a je a saba ma Allah da wannan ni'imar, babu damar da za a je a bauta ma Allah da wannan ni'imar. Shi yasa akwai hadisi shi ma ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi na Abdullah bin Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Wata rana yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akhadha bi mankibi, ya dafa kafaɗata, ya daki kafaɗata, sai ya ce mini: ya Ibn Umar, ya kai dan Umar, kun fi duniya ka annaka gharib, ka kasance a cikin duniya kamar kai bako ne. Duniyar nan ka ɗauke ta matsayin kai baƙo ne. Wata rana za ka rabu da ita koma zuwa ga iyalinka. Wata rana dole sai ka bar wannan duniyar ka koma zuwa ga gidanka na haƙiƙa, in ma wuta in ma aljanna. Farko shine kabari wannan fa. Sai yake ce mashi: wa idda nafsaka fil mauta, kuma ka lissafa kanka a cikin matattu. Duk lokacin da ka ji an ce wane ya mutu, wance ta mutu, yau wane ya bar duniya, yau wane ya riga mu gidan gaskiya, kai ma fa wata rana za ka riga mutane gidan gaskiya. Wannan shine ƙa'ida. Ka lissafa kanka a cikin matattu. Sai yake cewa aw abir sabil, ko kuma wanda ya gitta ma hanya. Ka riƙe wannan duniyar matsayin shortcut na zuwa lahira. Ka riƙe ta matsayin mai abin zuwa lahira wannan fa. Kamar kasuwa ne, kamar ɗakin jarabawa ne, kamar ina ne. Misalai ga sunan kala-kala kan yadda ake siffanta wannan duniyar. Duk yadda ka ji daɗi a cikinta, wata rana sai ka batta. Duk yadda Allah ya baka ni'ima cikinta, wata rana sai ka batta. Duk yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya baka lafiya, wata rana sai ka bar duniyar nan. Duk abin da Allah ya tara ya baka, ka auna ina magabatan farko ne, ina Annabi Adam, ina annabawan Allah, ina sahabban Annabi Muhammad, ina mutanen kirki, ina mahaifiyarka, ina mahaifinka, ina mijin keke, ina ɗanki ne, ina waye, ina su. Kana tamanin dukkaninsu kamar sun yi bacci ne? La, sun mutu ne wannan fa, kuma ba tashi za a yi ba, sun riga da sun mutu ne. Rayuwar ta riga da ta ƙare ne ga baki ɗayanta. Sai yake ce mashi, da yake shi sahabin Annabi Muhammad ya fahimci wannan wasiyar ta manzon Allah da yake mai, sai yake cewa: wa khudh min sihhatika, ka yi riko da amfanin lafiyarka, in ji Abdullahi ɗan Umar. Yake cewa, yake wa'azi ga inda ke tare da shi cikin ɗaliban shi, yake ce musu: ka yi riko da amfanin lafiyarka limaradika, domin rashin lafiyarka. Ka yi riko da amfanin lafiyar da Allah ya baka. Me ake nufi? Ka ribantu da damar nan ta lafiya da Allah ya baka wurin ayyuka na alkhairi, wurin da'a ma Allah, biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah. Cika account ɗinka na lahira da ayyuka na alkhairi, sadaka, sallah, azumi, da'a ma iyaye, taimakon bayan Allah, biyan bukatocinsu, abubuwa na alkhairi sosai. Saboda me? Rashin lafiyarka. Rashin lafiya na iya samun ka, ita ma ba ta ma shila, ba ta ma notice, nan take kawai take zuwa ba tare da ta sanar da kai ba. Kuma babu wanda ya sai tunkuɗe wannan rashin lafiyar da samuwar ka cikin rayuwarka, dole sai sa same ka cikin rayuwarka. Sai yake cewa wa min hayatika limautika, kuma kai riko da amfanin rayuwarka don mutuwarka. Kai riko da amfanin rayuwarka domin mutuwarka. Kai ƙoƙarin cika rayuwarka wannan fa da ayyuka na alkhairi, domin mutuwa wata rana za ta ƙwanƙwasa ƙofarka, kuma lalle dole sai ka buɗe, kana so ko baka so. So abin da yake wajaba akan marasa lafiya wannan fa. Sannan ita rashin lafiya babu ko shakka ni'ima ce, ƴan uwa musulmi. Rashin lafiya, almarad ni'matun azima, rashin lafiya ni'ima ce mai girma. Shi yasa ba a so ka zagi ciwo wannan fa. Ana son lafiya, rashin lafiya idan ta zo ma ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Domin shi maras lafiya yadda yake samun rashin lafiyar nan take samun shi a cikin rayuwarsa, haka Allah yake kankare mai zunuban shi. Yadda mutum zai faɗi a jinya, ya ɗauki lokaci mai yawa, shekaru masu yawa, ya takure, ya yankure wannan fa, ya zuƙe, ya matse da sauransu, ya rame a jikinsa, irin wannan ramar da yake yi, haka Allah Maɗaukakin Sarki yake yafe mai zunuban shi baki ɗaya.
Yana cikin ni'imar rashin lafiya. Duk lokacin da mutum ya samu ta jarrabawa ta rashin lafiya, babu ko shakka Allah Maɗaukakin sarki sai ya gafarta mai zunuban shi. Amma idan ya jure, ya yi haƙuri, ya ɗauka cewa wannan rashin lafiyar ƙaddara ce daga wurin Allah, hukuncin Allah ne. Amma da ka ɗauki cewa wani ne ya shafe ka da ita wannan fa, ka dinga ta abun nan tsaki waye waye wannan fa, da rashin yadda da wannan jarabawar a cikin zuciyarka, baka da lada, ƙarshe sai dai ka samu zunubi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa rashin lafiya ni'ima ce, ni'ima ce mai girma. Shi yasa ba a son motar fuji'a, hatta da manzon Allah baya son mutuwa ta nan take. An zauna da kai an yi fira a yanzu, a jima kaɗan an rabu, ina wani? A ce ya bar duniya. Ka ce fa yanzu nan muka rabu da shi fa, eh, shine ya bar duniya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan bai buwayar Allah madaukakin sarki. Kai da kake magana kana mamakin kuka rabu da shi yanzu, kai ma yanzu nan baka da ciwon komai, kana ya faɗuwa ka bar duniya. Wannan duk mai sauƙi ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa rayuwarmu tana cike da haɗari kala-kala wannan fa, amma sai dai rafkana saboda ta sai tsira a cikin zukatanmu da ƙwaƙwalenmu, saboda muna ganin wannan damar da Allah ba mu ta lafiya. So babu ko shakka yana daga cikin abin da yake wajaba akan mamaci ya ɗauki ciwami, wannan babu ko shakka jarabawa ce a wurin Allah. Malam sai ce alal marid, ya zama wajibi akan maras lafiya, an yarda bi qada'illah, da ya yadda da hukuncin Allah. Ka yadda da hukuncin Allah, cewa Allah Maɗaukakin sarki idan ya hukunta ma rashin lafiya, kowace irin rashin lafiya ce Allah ya hukunta ma, ka yi haƙuri, ka yadda da wannan hukuncin da Allah ya riga da ya yi. Shi fa Allah in ya yi hukuncin shi, dole sai wannan abun ya faru. Wa yasbira ala qadarihi, sa'annan ya yi haƙuri akan ƙaddara Allah. Wannan rashin lafiyar da ta same ka, daman tun gabanin a halicce ka a cikin duniya, tun gabanin ka zo ta wannan fa, an riga da an tsara ma cewa ga adadin rashin lafiyoyi da za ka yi a cikin duniya, ga adadin ciwon da zai same ka a cikin duniya, kuma wannan ciwon dole tabbas sai ya faru gare ka. Shi yasa baka da aminci kan rayuwarka. A kowane lokaci musiba na iya samun ka ta rashin lafiya. A kowane lokaci wani bala'i na rashin lafiya, wani ciwo na iya samun ka a cikin rayuwarka. Ba wani ne ya shafa maka shi ba, ba wurin wani ne ka same shi ba, a'a, hukuncin Allah ne, kaddara Allah ce ya riga da ya tsara maka a cikin rayuwarka, kuma dole sai wannan abun ya faru. Kai da ke marasa lafiya ne, sai kai haƙuri da wannan abun. Sannan cuta wannan ba mutuwa ba ce, rashin lafiya ba mutuwa ba ce wannan fa. Mutum nawa ya rashin lafiya kuma ƙarshe ya warke? An ɗauki shekaru masu yawa wannan fa, ƙarshe ya warke, dawo cikin lafiya ce kuma ya ci gaba da rayuwa a cikin duniya. Wa yuhsinu dhanna bih, haka ma ya kyautata zato ga Allah madaukakin sarki, bi rabbihi, ga ubangijinsa. Wa yuhsinu dhanna bi rabbih, kuma ya kyautata zato ga mahaliccinsa, ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, cewa wannan alkhairi ne Allah ka mishi. Kada ka yi tamanin cewa dan Allah ya shafe ka da cuta alamu ne akan cewa Allah baya son ka. Dan Allah madaukakin sarki ya sako ma rashin lafiya alamu ne akan cewa Allah madaukakin sarki kyamar ka yake yi, baya son ka gabaki ɗaya. La, ka kyautata zato ga Allah madaukakin sarki cewa wannan so ne ma a wurin Allah. Domin shi son Allah gabawa ba wai ya dinga ta baka dukiya ba ne komai wannan fa. Ita dukiya indan dukiya ce, abin da ya kasance shine himman mutanen duniya mafi yawa daga cikin su a yau, kuɗi wannan, dukiya a tara kawai. To ka san da cewa ita dukiya Allah yana ba da ita ga wanda yake so da ma wanda baya so. Imani ne kaɗai Allah yake ba su ga wanda yake so. Idan ka samu imani, ka tabbatar da cewa babu ko shakka Allah madaukakin sarki son ka yake yi, shi yasa ya baka imani a cikin rayuwarka. Amma ita dukiya nan fa kowa Allah ba yake yi. Sai kaga kafiri wanda bai taɓa sujuda ga Allah ba, amma ya tara dukiya ta tashin hankali wannan fa. Kai ga kanan kullum kai salloli guda biyar a cikin wuni da dare, kai azumin Ramadan, ka karanta Alqur'ani, kai sallah a cikin dare, kai azumin nafila, kai ayyukan alkhairi sosai matsayinka na musulmi, amma baka da ko sisin kwabo. Wannan ni'imar ta imani ta fi ma dukiyar nan gabaki ɗayanta. Domin ita dukiya tana amfanin kaɗai kaɗai a cikin duniya ne don ci da sha wannan fa, ta gyara maka jikinka kawai. Amma shi imani fa komai gyara ma yake gabaki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana ƙarfin imani. Zalika khairul lah, domin wannan rashin lafiyar, wannan musibar da ta shafe ka alkhairi ne gare ka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ajaban li amril mu'min, akwai ban mamaki ga al'amarin mumini. Akwai ban mamaki ga al'amarin mumini, in ji manzon Allah.
Inna amrahu kullahu khair, domin dukkanin al'amarin mumini gare shi alkhairi ne. Walaysa dhaka li ahadin illa lil mu'min, kuma wannan bai kasance ga kowa ba sai ga mumini. Mumini ne kadai al'amarin shi ga baki ɗayan sai kasance alkhairi ne. In asabatu sarra'u, idan abin farin ciki ya same shi, shakar, sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lah, sai ya kasance alkhairi gare shi. Shi mumini duk abin da Allah ya bashi, komai kankanta ta ni'ima, sai ya karɓa kuma sai ya gode wa Allah. Ya san wannan abun ba baiwa bace ga wurin shi, ba wata hikima bace a wurin shi, ba wani abu ne a wurin shi ba, a'a, wannan arziki ne Allah Maɗaukakin sarki ya gargaɗo masa cikin rayuwarsa. Ni'ima ce Allah Maɗaukakin sarki ya masa, ba wai dan ya cancanci abin ba karan kanshi, ko ba wai dan wani ilimi da Allah ya bashi ba, ko wani iko da yake da shi, ko wani ƙarfin faɗa a ji. La, shi mumini ko da yaushe idan alkhairi ya same shi, abin farin ciki, gode wa Allah yake yi. Shi kuma ƙa'ida ne, idan ka gode wa Allah, Allah ƙara maka yake yi. Amma in Allah zai ta ma ni'ima ba ka gode mishi wannan fa, ko kana gode mishi ta hanyar saba mishi wannan fa, ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da kai kuma ya ƙwace ni'imar a wurinka, sai ya kai macen waninka wanda yake gode mishi. Sa'an nan wa in asabatu darra'u, idan abun kunci, abun bakin ciki, abun damuwa, talauci, musiba, rashin lafiya, ciwo ya same shi wannan fa, sabara, sai yayi haƙuri, fa kana khairan lahu, kuma sai ya kasance alkhairi gare shi. Babu wanda yake da irin wannan rayuwar sai mumini. Mumini kaɗai ke da ita. Allah ka ba mu ikon siffantuwa da wannan rayuwar. Kaga abin alkhairi ya same ka, komai kankanta ta, ka gode wa Allah, kuma abin ya kasance alkhairi gare ka. Haka ma idan abin sharri ne ya same ka wannan fa, sai ka yi haƙuri ka jure, kuma abin ƙarshe ya kasance alkhairi gare ka cikin rayuwa. Kada ka taɓa tamanin, kada ka taɓa zato a cikin zuciyarka wai dan Allah ya nufe ka da wata rashin lafiya ko wani talauci ko wani ciwo ko wata musiba ko wani bala'i, ka yi tamanin cewa Allah baya son ka, ko ka fara munan zatonka ga Allah, ka fara zagin Allah, ka fara ganin laifin Allah. Ahul, kada ka yadda ka aikata wannan. Idan ka aikata wannan, ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki zai fushi da kai kuma ya ƙara sababin maka musibbu masu yawa a cikin rayuwarka. Kuma duk duniya babu wanda ya sai ɗauke maka wannan rashin lafiyar ko wannan jarabawar da Allah ya shafe ka da ita. Wallahi babu wanda isa. Idan talauci ne Allah ya shafe ka da shi, ka yi haƙuri ka jure, ka ta neman gafara Allah Maɗaukakin sarki. Sa'annan ka nema a wurare da yawa. Inna ardallahi wasi'a, ƙasa Allah mai faɗi ce. Famshi fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ku yawo cikin ƙasa wannan fa, me za ku samu arziki wannan fa. Nahiyoyin ƙasa da yawa, sassan duniya akwai arziki mai yawa sosai wannan fa. Ku yi ta yawo a cikin duniya, ku nema min fadlillahi wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ku yi ta ambaton Allah, babu ko shakka ƙofofin Allah na arziki masu yawa ne. Matsalar shine in baka nema ba, amma duk wanda ya nema Allah zai bashi. In dai har ka nema ka dogara ga Allah, babu ko shakka Allah zai baka a cikin rayuwarka. So shi halin mumini ko da shi haka halin shi yake wannan fa. Sannan shine ka'idar cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya shafe ka da wata musiba, da wata cuta, da wata rashin lafiya, da wani talauci, da wani ibtila'i, so wallahi fala kashifa lahu illa hu, babu mai yaye mai wannan jarabawar da ta same shi sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai karin kansa. Wa in yuridka bi khairin, idan kuma Allah ya nufe ka da wani alkhairi ne, fala radda li fadlihi, su babu wanda isa ya tunkuɗe falala Allah gare ka. Duk yadda aka yi hana ka da samu wannan abun ba za a iya ba. Shi yasa fatib nafsan idza hakama alqada'u, ka samu daɗin zuciya, daɗin rayuwa. Duk yadda Allah ya maka tsari a cikin duniya, duk yadda rayuwa ka same ta wannan fa, ka gode ma Allah. Abinda Allah ya baka ka wadatu da shi, kada ka dinga daga idan ka kana kallon waɗanda ke sama gare ka. A'a, ka dubi waɗanda ke ƙasa gare ka. Fa huwa ajdaru alla tazzaru ni'matallahi alaikum. Shi a mafi dacewa da kada ku laƙanta ni'imar da Allah ya akan ku cikin rayuwarku wannan fa. Ka wadatu da abin da Allah ya baka, gidanka da Allah ya baku, ka wadatu da shi wannan fa. Dukiyar da Allah ya baka, sana'ar da Allah ya baka, ƴaƴan da Allah ya baka, ka wadatu da su, ka gode ma Allah, Allah zai ƙara maka. Wannan shine ƙa'ida. Shi mumini rayuwar shi ko da shi alkhairi ne, duk abin da ya zo haka yake jurewa. Shi fa rayuwar shi kullum ba wai dole sai an tara ba, a'a, kaɗan inda ya samu sai ya gode ma Allah, kuma sai Allah ya sa maka kaɗan nan albarka da alkhairi, kuma ƙarshe sai ya amfane shi har ya amfanar da su a cikin rayuwa. Bai kasance mutum tsamma'i makwaɗaici ba, mai mugun kwaɗayi cikin rayuwarsa.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah ya ce, la yamutanna ahadukum, kada ɗayan ku ya yadda ya mutu ya bar duniya, illa wa huwa yahsunu dhanna billahi ta'ala, sai face shi yana kyautata zato ga Allah madaukakin sarki. Kada ka yadda ka mutu ka bar duniya sai face kana kyautata zato ga Allah madaukakin sarki. Rawahu ma Muslim, Muslim ya rawaito inna hadisan guda biyu, wal Baihaqi, da Baihaqi, wa Ahmad, da kuma Ahmad a cikin Musnad. Allah ya ji kansa ya musu rahama. Manzon Allah ya ce kada wani ku ya yadda a cikin duniya ya mutu sai face yana mai kyautata zato ga Allah madaukakin sarki. Komai yawan laifinka, komai girman laifinka, ka nemi gafara Allah, Allah zai yafe maka. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at. Allah shine wanda yake yafiya ga bayin shi, yake karɓar tuban su wannan fa, sannan ya dinga yafe musu miyagun ayyukansu. Duk girman laifinka sai ka dinga hararo irin rahamar Allah yadda take da faɗi wannan fa ga bayin shi, sai ka samu Allah sai ya gafarta maka laifinka gabaki ɗaya, ya yafe maka, ka koma kamar baka taɓa aikata komai ba a cikin duniya. Amma kada ya kasance ka zo halin mutuwa wannan fa ƙarshe kana ganin anya ko laifuka na suna sa in ko abin nan tsira wurin Allah gobe kiyama. La, istaghfirillah, ka nemi gafara Allah, wa husnul dhanna bih, ka kyautata zatonka gare shi, Allah zai gafarta maka. Akwai wani hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da wani bawan Allah da aka samu wannan fami fa'alal ma'asi, ya aikata laifuka manya-manya a cikin rayuwarsa, ya yi laifuka wannan tuli-tuli a cikin duniya. Wa'innan laifukan da ya aikata babu laifin da bai ba a cikin duniya, bai taɓa ma Allah wani aikin alkhairi ba. Ƙarshe falamma hadara ajalu, lokacin da ajalinsa ya halasta wannan fa, sai ya tara 'ya'yan shi gabaki ɗaya, ya musu wasiya akan cewa idza mitu, idan na mutu wannan fa, fa hariquni, ku je ku ƙona gawata gabaki ɗaya. Idan kun ƙona gawata sai ku ɗauki wannan haɓɗin, wannan tokar, ku je ku buɗar da ita a cikin iska, ko a cikin zuba sauran a cikin teku, wasu kuma a cikin ƙasa. Haɓɗin dai gabaki ɗayan shi watsi. Ya ce la in akhadhani Allah, ya ce domin na san wallahi in Allah ya kama ni so fa sai ya min azaba fa. Ya ba 'ya'yan shi wannan wasiyar suka ɗauka. Bayan ya mutu suka ƙona shi gabaki ɗaya. Bayan sun ƙona shi gabaki ɗaya, suka bi umarnin da mahaifinsu ya bashi, suka je wannan haɓɗin suka tura a cikin iska, wani a cikin teku wannan fa. Ƙarshe dai duk dan kada Allah ya kama shi. Bayan wannan abun ya faru ƙarshe, fa amara Allahu al-bahra, Allah ya umarci wannan teku wannan fa da dukkanin wa'annan ƙasa da komai suka tara duk abin da ke cikin sashin jikin shi ne. Fa idza huwa qa'imun bayna yadayi Allah ta'ala, sai gashi ya miƙe tsaye a gaban Allah madaukakin sarki. Ka san duk inda ka je duniya wallahi baka tsere ma Allah. Komai ka je ka aikata, je ka ɓoye ko ina za ka ɓoya, ba za ka tsere ma Allah madaukakin sarki ba. Yana ganin duk abin da bayi suke aikatawa. Ƙarshe sai Allah yake ce mashi, ma hamalaka an taf'ala hadha, me ya ɗauke ka ne har ka aikata irin wannan ɗanyen aikin? Me yasa ka aikata wannan abin ne? Allah yake tambaye shi. Sai yake cewa khashyataka ya rabbi, dan jin tsoronka ne ya Ubangiji, tsoron da ke cike da ilimi, na san da cewa tabbas kana da iko akan kaina fa, in ka kama ni zaka min azaba, shi yasa kawai na aikata wannan ya Ubangiji. Kuma wa anta alamu, kuma wallahi ka san ko dalilin da yasa na aikata wannan. Sai Allah yake cewa idhhab, tafi, faqad gafartu laka, na gafarta maka. Ka diba wannan rahamar ta Allah madaukakin sarki, mutumin da bai taɓa aikata kowane irin aiki ba cikin rayuwarsa, ga laifukan shi da ya aikata, ba laifin da bai ba a cikin duniya, amma ƙarshe fa duk da wannan dai akwai yaƙinin da yana da abun nan da zato kyakkyawa game da ubangijin shi, ƙarshe kuma sai Allah ya gafarta mishi. So kada kai daka mutu ka bar duniya sai face kana da kyakkyawan zato akan cewa zaka shiga aljanna. Amma me yafi gare ka wannan damar da kake da a cikin rayuwa har yanzu, ka gyara miyagun ayyukanka, ka dinga aikata ayyuka na alkhairi, sai Allah ya taimake ka a cikin rayuwarka. Wannan shi ake buƙata. Shi yasa aka samu hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a, duk wanda yake son haɗuwa da Allah to Allah shi ma yana son haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah, kuma duk wanda yake kyamar haɗuwa da Allah, kariha Allah liqa'a, shi ma Allah yana kyamar haɗuwa da shi. In dai har ya kasance a lokacin ajalinka yayi, kana son haɗuwa da Allah, zuciyarka na cike da kyakkyawan zato akan cewa Allah zai yafe maka, zaka samu aljanna, zaka samu rahamar Allah, So tabbas shi ma Allah yana son haɗuwa da kai saboda ya yafi maka ɗin, ya gafarta maka, kuma ya sanya ka a cikin aljanna. Amma in ya kasance kana kyamar haɗuwa da Allah, so babu ko shakka fa shi ma Allah bai son haɗuwa da kai gabaki ɗaya. Kullum ka dinga sa kyakkyawan zato zuwa ga Allah. Mutuwa hanya ce da take sadar da kai zuwa ga masoyinka, mahaliccinka, wanda ke gafarta maka, wanda yake son ka a cikin rayuwarka gabaki ɗaya. Wannan shine abin da ake buƙatar ka samu a cikin rayuwarka. Insha Allah ta'ala a nan za mu dakata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da muka karanta da kuma rayuwarmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya biya mana dukkanin buƙatocinmu na alkhairi. Marasa lafiyar mu, mazan su da mata, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, ya ba su ikon amfani da lafiyar da ka ba su a cikin rayuwa. Ya Allah, waɗannan bala'ukan da ke faruwa a ƙasar mu, Allah ka muna sauƙin su. Duk wanda ke cikin kunci, ya Allah ka yaye musu kuncin su da damukan da ke damun su a cikin rayuwa. Allah ka shige muna gaba a cikin dukkanin al'amuran mu, ka kasance kai ne gatan mu a komai namu gabaki ɗaya. Ya Allah ka gyara mana dukkanin halukan mu da dukkanin al'amuran mu. Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu, ka gafarta ma iyayen mu kurakuran su. Ya Allah ka gafarta ma dukkanin al'ummar Annabi Muhammad kurakuran su, waɗanda ke raye da waɗanda ba sa raye. Zuriyar mu, Allah ka shirya da tafarki na gaskiya. Allah ka azarta mu da alkhairi a duk inda yake a cikin duniya. Allah ya kare mu da fada cikin miyagun halaye. Ya Allah ka sa mu yi kyakkyawar cikawa. Allah ka ba mu ƙarfin imani da kaddarka da kuma hukuncinka, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe a cikin duniya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.